Rumana baiwar Allah. Rumana, kar da ki damu da duk abin da za a yi don ki ji haushi. Ki juri duk.
Ke? Ke? Da ke nake, ke kuma sa ki aiki shine zaki zo ki saya mu a nan?
Baiwar Allah.
Ba da ke nake yi ba?
Umma, ki yi haƙuri, ba na jin daɗin jikina.
Ina ruwana da jin daɗin jikinki? Munafuka kawai. Ke rashin lafiyanki bare tashi ba sai na sa ki aiki kafin nan ki ce mun wai baki da lafiya. Ba ruwana da wani rashin lafiyanki. Munafuka kawai. Salamu alaikum, Alhaji.
Wa alaikum salam, amarya uwar gidan ran gida.
Ya gajiya?
Kuke ya gidan?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya mutanen gidan, duk suna nan kalau?
Suna nan kalau. Ni kan wai ba za ka dawo ba ne ba?
A na kusa, ki haƙuri, sauran nan da sati ɗaya dai zan dawo in Allah ya yarda.
To, Allah ya dawo da kai lafiya.
Ina mai sunan mama?
Kaga bacci take yi, tana hutawa ne a ɗaki, ko in kai mata wayan ne?
A'a, ki bar ta tunda tana bacci, sai na sake kira sai ki kai mata.
To shikenan, ba matsala.
Na gode, sai na sake kira.
To shikenan, sai ka dawo. Ki wuce ki je ki mu abin da na saki. Ki wuce! Munafuka kawai. Dawo nan. Zo nan. Wallahi ba kina ji ba. Bari ki ji in gaya miki. Sauran idan Alhaji ya dawo, ki gaya mishi abin da na miki a gidan nan. Wallahi sai na yi ajalinki a gidan nan. Kina ji na ko? Ni ce ajalinki nan a gidan nan. Wuce ki bani guri.
Take yanayi na takaici.
Muguwar yarinya kawai.
Kullum tunani ya kasance a ranta dan ba ta iya bacci. Yanayi ne na mugunta a gida hana ta abinci. Rumana.
Abba, sannu da hutawa.
Imran.
Na'am, Abba.
Zo nan. Ya maganar da muka yi a baya? Na ji ka shiru.
Abba, wanne irin magana kuma?
Ba mahaifiyarka ta ce ka je ka dubi 'yar kawarta ba? Ko baka je ba ne?
Ok, Abba, na je, amma gaskiya bata min ba. Amma akwai wacce na gani a gidan, tana da hankali. Gaskiya ni ita nake so.
Wace ce wannan? Kuma ya sunanta?
Eh to, gaskiya ban san sunanta ba. Ko 'yar gidan ce, ko ba 'yar gidan ba ne, gaskiya ban sani ba.
To Imran, yanzu ka bar min komai, zan yi magana da mahaifiyarka.
To shikenan, ba damuwa Abba na. Na barka lafiya.
Ba matsala.
Rumana, alhamdulillah. Gaskiya na yi farin ciki sosai a ce yau gani ga masoyiyata muna zaune muna shan fira.
Ni na fi ka farin cikin ganin wannan rana. Ka san me?
A'a Rumana, sai kin faɗa.
Inda so shi ne samu. Da na fi son ya kasance koyaushe muna tare.
Karya kike yi, Rumana. Lallai wuyanki yayi kauri. Kina kawo mana samari a cikin gida?
Ita kuma wannan ɗin wace ce?
‘Yar uwata ce, ni da ita mahaifinmu ɗaya.
Iye, lallai
Har tambaya ma kake, ka samu gindin zama. To, ai ka ji abun da ta faɗa. Ko akwai abun da za ka yi?
Ke Sajida, abun da kike min a gidan nan ya fara isa ta fa. Kamar yadda kike takama ke 'yar gidan, to ni ma 'yar gidan ce.
Kin ga Rumana, ki haƙuri ki ƙyale ta, kin ji?
Har ma haƙuri kake bata? Wallahi kun yi sa'a. Don akwai uzuri a gabana, da sai na nuna muku ƙananan 'yan iska ne.
Dan Allah dan Annabi Khalid, ka yi haƙuri, ni ma haka nake fata.
Kar ki damu Rumana, saboda tun ba yanzu ba na san halin da kike ciki. Amma zan so ki ci gaba da haƙuri. To Rumana, ni kam zan tafi. Sai na sake zuwa.
To shikenan, na gode.
Masoya kina da su tare, sai tare. Rumana, barko ka Rumana, barko ka Rumana, barko ka.
Kai, sai.
Wai ya aka yi, yau kuma ko mari na zaki ne?
A'a, ba don wannan na sayar da kai ba. Rannan na ga ka gidanmu, me ya kawo ka?
Ai ban san gidanku ba ne, inda na sani da barin shige ta ba.
Sabida me?
Sabida ba irin gidan nake so na shiga ba. Kuma ina so ki sani, idan kin koma gida, ki je ki ga wa mahaifiyarki abin da suke shirin yi ba zai yi ba.
Kaman wane irin abu kenan?
Ke dai in kin koma gida ki je ki gaya mata.
Yawwa Abbas, ni kace mun a baya za mu sake zama, sai kuma gashi Allah ya sa ba mu samu mun zauna ba. Gashi kuma yarinyar nan ta sake tuntuɓa ta. Yanzu ya ake ciki?
To, har yanzu dai ban yanke wata shawara ba. Amma idan har ta zo ta same ka, ka ce mata na ji, na gode.
Abokina, ba godiya ya kamata ka yi ba. Ya kamata ne ka zauna ka yi tunani mai kyau. Sabida idan ba haka ba, wallahi Zaituna za ta iya shiga matsala. Kuma idan hakan ya kasance, to wallahi kai ne sanadi.
To, na ji. Insha Allah zan yi ƙoƙari. Ba damuwa.
Ya dai kamata.
Wai kai wani irin maye ne? Ban ce ma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan ba?
Na ji Sajida, na ce miki ba zan daina zuwa ƙofan gidan nan ba. Inda za ki tsaya ki saurare ni, da zai fiye mana dukkanmu biyu.
Kai in saurare ka? Har akwai abin da za ka zo da shi ni in saurare ka? Lalle yanzu ne ka tabbatar min da kai ɗan wahala ne.
Na yarda, in dai a kanki ne, kowace irin suna ki kira ni da shi.
Kash, duk yadda kai da jaki sai ya ci kara.
Wallahi tun ranar da na ga wannan yarinyan na kasa nisuwa, kuma ga ta da hankali ba kamar ɗayan ba. Gaskiya ya kamata su Umma su yi wani abu a kai.
Zaituna, kin san dai ni ba na ɓoye miki komai.
Haka ne Rumana, na
Gaskiya abin da ake min a gidan nan ya ishe ni.
To kin ce ya ishe ki, in kin bar gidan nan ina za ki?
Duk inda na je, na san zai fi min sauƙi akan gidan.
A'a ƙawata, kar ki tafi. In kin tafi da wa za ki bar ni?
To shikenan ƙawata, ba komai.
To na gode miki ƙawata.
Ah, Jafar.
Ah, Imran.
Na san kai abokina ne.
Haka ne.
Abin da ya sa na neme ka da mu haɗu, akwai abin da yake damuna.
Wani irin abu ne haka, Imran?
Mahaifiyata ce ta tura ni gidan ƙawarta na je da dubi yarta. Da na je na dube ta, gaskiya bata mun ba.
To fa.
Amma dai akwai wacce na gani a gidan, gaskiya ta kwanta min. Ban sani ba ko ƙanwanta ce ko ya dai, ni ban sani ba.
Imran, kana ganin wacce ka gani ta fi wacce aka tura ka ka kalle ta?
Tabbas ta fita sosai ma.
To ai wannan abu mai sauƙi ne. Sai mu je mu samu Umma mata bayani na fahimta.
Shikenan, ba komai.
Rumana, kar da ki damu da duk abin da za a yi don ki ji haushi. Ki juri duka abin da ake gare ki, kar ki kasance a kunci. Rumana baiwar Allah ce wacce take yanayi na takaici. Kullum tunani ya kasance a ranta dan ba ta iya bacci. Yanayi ne na mugunta a gida hana ta abinci. Rumana, Rumana, Rumana baiwar Allah, Rumana.